Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi wanda suke kallo na a daidai wannan lokaci, ni ne naku Ziko. Idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel namu, ka daure kai mana subscribing, kai liking, da zarar mu aza wani sabon video zai zuwa inda kake. Mu je zuwa a cikin bidiyon namu. Za mu yi magana ne akan wani abu da ya faru a kwana biyu a ƙasar Nigeria makwabciyarmu. Akwai wasu abubuwa wanda suka faru wanda ya kamata malaman Nigeria ku tashi ku kama kanku a cikin wannan al'amari da ake ciki. Ya kamata ku cire siyasa, ku cire son zuciya, ku cire son kai da komi da komi, ku tashi ku cire son zuciya, ku yi ma mutane bayani akan wannan ƙadiya wadda ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar shedanu take nan ga ce muku ya kamata a jaye hukunci da wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada a kashe shi. Tabbas ƙungiyar ECOWAS ni a wajena na ɗauke ta ne ƙungiyar shedanu wadda kashi 70 mutanen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, ban ce maka duka ba, kashi 70 daga cikinsu ba mutane ne masoya Allah da manzon Allah ba. Saboda haka abun ba zai bani ba wata ƙungiya ce ta raya tattalin arzikin Afirka ba, sai dai ƙungiya ce wadda take kashe tattalin arzikin Afirka, wadda ake haɗa ma kuɗin ƙasa sannan ana ɗauka ana basu, kuma suna canyewa, kuma suna yi ma ƙasashen Afirka zagon ƙasa. Wannan ita ce ƙungiyar ECOWAS. Yanzu a kwana biyu ƙungiyar ECOWAS tana magana cewa arewa a Nigeria a jaye wannan doka da wanda duk ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada a kashe sa. Ma'ana ta buɗe ƙofar cewa kowa wanda yake so ya aza kamara ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai abin da yake so, saboda ya san ba za a yi masa komi ba. Wannan umarni ne take baku, ya kamata ku tashi ku nuna ma mutanen ku cewar wannan ƙudurin ba ku yarda da shi ba, kuma duka wanda ya yunƙurin dole sai ya aza muku wannan ƙuduri, to tabbat ko da ya zamanto wannan shine sanadiyar rasa rayuwarku, kada ku yarda da abun da za a kawo muku wannan doka wadda za a bari kowa ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a yi masa wannan hukuncin cewa wanda ya zage shi ya ci bulus. Kowa daga cikinmu a nan duniya, mutane da dabbobi da kowane halittu suna cin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana cin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zamna yana kuka, sai Allah turo mala'ika Jibril ya zo ya tambaye sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake kuka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai maida yana ce ya ce ma mala'ika Jibril, ummati ummati, al'ummata, ina kuka ne saboda al'ummata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an riga an yafe masa abun da ya aikata da wanda zai aikata da abun da ya zo da abun da bai zo ba. Amma albarkacin yana tausan mu shine yasa yake kuka. Sai mala'ika Jibril ya koma sama ya gaya ma Allah cewa bawan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka ne akan al'ummarsa. Ma'ana mu kenan, mu ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce ma mala'ika Jibril, ka sake komowa ka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yafe ma al'ummarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana raye yana nema muna gafara, yana nema muna gafara wajen Ubangiji. Wannan shine sakamakon da za ku maida, wannan shine sakamakon da za ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙungiyar ECOWAS ba ƙungiyar musulunci ce ba. Ni fa ina magana ne a yanzu ba fa sanadin ƙungiyar ECOWAS ba, ina magana ne saboda an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni musulmi ne, kuma ni ɗan adam ne, kuma ni masoyi ne, habibi ne da manzon Allah. Ina da 'yancin in gai magana yadda nake so, in kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakina, ko da bani da ƙarfin da za na sa ƙarfina. Saboda haka malamai na arewa, gare ku aiki ya buɗe muku. Dama muna gaya muku cewa Bola Ahmed Tinubu ba wai muna ƙin ku ne muke gaya muku haka ba, saboda a'a, muna son ku, shi yasa muke gaya muku wannan gaskiya. Mutanen arewa ƴan uwanmu ne ku, Mu masoyinku ne mu 'yan Nijar, kuma muna tare da ku har gobe, kuma har abada muna tare da ku. Amma abin da muke so ku fahimta shine ku gane wane ne masoyinku na gaskiya, wanda yake son ku kuma yake ƙaunar addininku kuma yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Wa'annan mutane 'yan siyasa kashi 80 daga cikinsu, ban ce ma duka ba, ba masoyanku ne ba na haƙiƙa, ba masoyan addininku ne ba na haƙiƙa, sai dai suna ƙaunar ku ne saboda wasu biyan buƙatunku. Sannan kuma ƙungiyar ECOWAS ba dukanta ne mutane musulmai ba. Mutanen da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, manyan shugabin nan su ba dukan ne an musulmai ba. Mafi yawancinsu kashi 80 da suke a cikinsu ba musulmai ne ba, kuma ba sa son manzon Allah. Saboda haka 'yan arewa, ku tashi ku falka. Kada ku yarda da wanda zai taɓa muku da darajar addininku. Kada ku yarda da wanda duka zai fitowa da cewar ya taɓa darajar manzon Allah. Ko waye ko ɗan waye wanda ya ɓatanci da manzon Allah, ku kawar da shi. Wannan shine soyayya ta gaskiya, wannan shine soyayya ta haƙiƙa, ko waye. Sannan me ake ce mishi, Abba Gida Gida, Allah ya masa albarka. Haka ake son maza, irin mutanen nan su ne ake so, kamar wannan mutum Abba Gida Gida wanda ya fito ya ce wannan doka ba su yarda da ita ba, kuma ba za su taɓa yarda da ita ba. Wannan shine sakamakon da ƙungiyar ECOWAS za ta baku. Kuma wannan shine abun da ya sa kuka gani Nijar muka fita cikin ECOWAS, saboda ECOWAS ana haɗa mata kuɗi ana bata, amma ECOWAS ƙasar Faransa ita ce ta ce jan ragama ECOWAS. Sannan kowa ya sanin cewa Faransa akwai lokacin da suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faransa a cikin duniya babu ƙasar da ta tsani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tsani musulmai kamar ƙasar Faransa sosai. Ka je ka bincika ka gani ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ita ke take lalata tarbiyyar ɗiyanku. Kuna magana akan 'yan lesbiyo da 'yan maɗigo da sauransu, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Ka je ka bincika ka gani. A Nigeria ɗiyan musulmai ne suke aikata wannan barna. Ka je ka diba a saman TikTok, shafi ya fi 1000 na mutane waɗanda suke yaɗa luwaɗi, suke yaɗa maɗigo, kuma ɗiyan musulmai ne. Ka je ka bincika ka gani. Amma sun manta da cewar mutanen da suka yi wannan alfasha, mutanen Annabi Ludu alaihi wassalam, ya'anda an kai musu ruwa na duwatsu na jahannama. Sun manta ina uwayensu, ina ma'aifin su, ina 'yan uwansu. Wannan babbar alfasha ce wadda turawan yamma suke nan suna sa muku a cikin ƙasarku. Matsayinku na musulmai 'yan arewa, wa'annan mutane suna son su rusa musuluncinku da tarbiyyar ɗiyanku. Ba mu ce kada ku yi alaƙa da su ba, ku dibi abin da ya muku, amma a duk lokacin da an ka fara rusa tarbiyyar ɗiyanku, yaro baya ganin girman ma'aifin nan shi, sannan yaro baya ganin girman malaminsa, zai iya gaya ma kowa magana. Ya kamata ku farka. Wannan kun san da sakamako shine wanda ƙungiyar ECOWAS yanzu za ta baku. Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS, kuma ina ganin lokacin da aka zaɓe shi, an zaɓe shi musulun musulun, kuka ce musulmi ne ko? Taya musulmi kuma yana shugaban ƙungiyar ECOWAS, kuma wannan ƙudurin ya fito har ya shigo a cikin arewa? Idan dai da gaske ne Bola Ahmed Tinubu musulmi ne kuma shine ƙungiyar ECOWAS, wannan ƙudurin to tun kotan ya kamata a watsar da shi ba tare da ya ka kunnuwan ƙyan arewa ba. Ya kamata idan Bola Ahmed Tinubu ya riƙe ƙyan arewa da daraja, malaman arewa da musulmai na arewa da kowa da kowa, wannan ƙudurin tun a can wancan kotun tasu ta shirme, a can ne ya kamata a soke wannan ƙuduri. Duka abin da za su taɓa da musulmai sun san shi, sai su zaɓi mafi daraja a cikin mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce za su cire doka wanda ya zage shi kada a kashe shi. Ku tuna ba a jima ba aka kashe muku mutane wajen mutum nawa, kusan 20 aka ƙona su da ransu. Kun tuna da wannan ko? Ko kun manta da wannan? Wa'annan jinin mutane da aka kashe, ina gaya muku wallahi idan jinin wasu mutane ne aka kashe wa'anda ba musulmai ba, ba 'yan arewa ba, ba za a taɓa zama lafiya ba.
Wannan hukunci wa'anda an ka zub da jininsu aka kashe su, abun da ya kamata mutanen da aka kama ba kotu ne kamata a kai su ba, a'a, a tsaya musu wani hukunci daga ƙarshe a sake su. Kamar yadda suka ƙona wa'annan mutane suka kashe su, ya kamata su ma a kashe su a ƙona su. Wannan shine sakamakon wanda ya kashe mutum. Saura ka ce ni ɗan ta'adda ne. Ba baka san zafin mutuwa ba, baka san zafin mutuwa ba, sannan baka san zafin wanda an ka kashe ma mutunansa ba. Amma sakamakon da ya kamata a yi ma wanda ya aikata wannan aikin shine kamar yadda ka kashe a kashe ka. Idan ba haka aka yi ba, ba za a taɓa zama lafiya ba duniya. Saboda duk wanda za ya aikata wani laifi ya kasance a kai shi gidan yari ne kawai. Ka kashe mutum rayuwa sannan a kai ka gidan yari da ƙarshe a sake ka, kowa ma za ya aikata laifi. ECOWAS ban ɗauke ta ƙungiya ba ta tattalin arziki, sai dai kawai na ɗauke ta ƙungiya ce ta sheɗannu wadda take buƙata tana yunƙurin sai ta rusa addini. Sannan addinin Allah kuma Allah ya alƙawalin za ya kare sa, babu wanda ya isa ya rusa sa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma darajarsa Allah yana kare ta, kuma duniya tana kare ta. Sannan kuma shine mafificin daraja a wajen Ubangiji, kuma masoyi a gare mu mu a nan bisan duniya. Sannan a sama kuma masoyi ne da mutanen sama, kuma mutanen sama su ma masoya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙya arewa, ku kula da kyau, mu masoyanku ne. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku shugabin ne nagari, sannan ya kare ku da makircin shugabin nan da suke muku.